Yauwa ɗan uwa, insha Allahu in kana buƙatar ka koyi kalar wannan editing ɗin, ka bari ka kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe, shine zai baka damar koyon kalar wannan editing ɗin da ma dukkanin wasu edice-edice. Kawai dai ka kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe, in ka lura za ka ga ga nan na zo na ƙwanƙwasa ƙyaure, kuma ga ni nan na buɗe ma kaina. To in kana buƙatar ka koyi kalar wannan editing ɗin, kawai bidiyon za ka bari ka kalla daga farko har ƙarshe, shi kuma zai koya ma yanda ake kalar wannan.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh jama'a, yau dai za ku ganni a gurguje, ina so in muku bidiyon nan. Kamar yadda ka gani a farkon bidiyon nan, yanda za ka yi shi kalar wannan editing ɗin wanda muka nuna muku tun farkon bidiyo. To in kana so ka haɗa shi kalar wannan bidiyon, to ka bi mu a cikin wannan bidiyon ka kalle daga farko har ƙarshe. Sannan da wannan damar ce nake so in miƙa muku barkanku da shan ruwa, in daidai shan ruwa kake kallo na, in kuma kan shan ruwa ne, to barkanka da azumi. Allah ya sa mu ga wucewar watan nan lafiya. Mu je cikin bidiyon. Kamar yadda kuka sani, asali dai da muna muku bidiyon ne, muna muku tutorial a cikin KineMaster, amma yanzu kuma za mu yi muku bidiyon ne a cikin CapCut. Yawwa, to shi cikin CapCut saboda yanzu ya ɗan fi daɗin amfani insha Allahu. Mu je cikin bidiyon domin ku ga yadda za ku yi shi wannan bidiyon. Mun gode.
Yauwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Yauwa ɗan uwa, kamar yadda na yi ma bayani yadda za ka yi shi kalar wannan editing ɗin, to yanzu za mu je a wuri biyu dai. Kamar yadda kuka sani, yanzu dai a da can muna muku amfani da KineMaster, yanzu kuma CapCut ya zo ya ƙwace shi, saboda shi CapCut ya fi saurin kai editing yadda kake so, shaf shaf dai, ba wata wahala, kamar ba wasu 'yan shige-shige kamar cikin shi KineMaster. To yanzu za mu shiga cikin CapCut namu domin ku ga yadda za mu yi haɗa shi kalar wannan editing ɗin da kuka gani. Wani ya ƙwanƙwaso ya zo, irin wani ya buɗe, irin yana tambayar shi ya aka yi, ya Allah ya rage ka da Allah. To kamar yadda za ku gani, yanzu za mu shiga cikin shi wannan CapCut ɗin domin mu yi amfani da shi domin mu yi wannan editing ɗin. To da farko dama za ka yi bidiyoyinka kamar waɗanda muka nuno maku. A farko za ka yi bidiyoyi, sannan sai ka zo sai ka shiga domin shi yin wannan editing. To yanzu sai mu zo ga wuri nan da alamar edit ɗin nan, new project, za mu yi sabon aiki kenan. To yanzu sai mu je mu nemo su wa'annan bidiyoyin namu domin mu yi amfani da su. Yawwa, to kamar ni yanzu, kamar yadda kuke gani, wa'annan su ne bidiyoyi na. Yanzu zan zo in ɗauki bidiyoyi na. Bacin na ɗauko bidiyoyi na kamar yadda kuke gani, yanzu ga su. To yanzu zan zo wannan in taɓa shi, sai ka taɓa ɗaya daga cikinsu wanda ka ga kai ya kamata ka taɓa. To in ka taɓa shi sai ka taho. Yanzu za mu zo ga wuri nan inda aka rubuta overlay, ga wuri nan overlay, to nan za mu shiga. To yanzu shi wannan bidiyon ya koma ƙasan wancan, sai mu maida shi, sai su zo sai su saitu. Kamar yadda kuke gani, yanzu ga su sun saitu. Yawwa, to kamar yadda kuke gani, yanzu su bidiyoyin nan namu sun saitu. Yanzu sai mu taɓa kan bidiyon mu wannan domin mu yanke shi, ya ɗan yi tsawo. Ga wuri nan inda za mu yanke wai. Yawwa, yanzu mun yanke. To yanzu ga bidiyon mu. To yanzu ya za mu yi domin mu tabbatar da shi wannan editing ɗin namu? To akwai hanyoyi guda biyu, kuma duka hanyoyin za mu nuna muku su. Hanyar da kuka ga ta fi maku sai ku bi ta domin shi ku ci gaba da wannan aikin. Yawwa, to yanzu na farko za mu iya ɗebe background ɗin bidiyo na ƙasan wanda muka yi overlay ɗin shi, muka maido shi ƙasa. Muna iya ɗebe shi in mun so, ko kuma mu je mu raba, amma dai duka tunda na ce zan nuna muku, ku biyo ni mu je domin in nuna muku yanda za ku shi wannan. To yanzu ga shi mun zo kamar yadda kuke gani. To yanzu sai mu zo mu ja nan ƙasa, ga option nan za su fiffito, sai mu ja, mu ja, mu ja. Kamar yadda kuke gani, ga wuri nan. To yanzu nan za mu taɓa. Kamar yadda kuke gani mun taɓa, sai mu taɓa nan. To ga abu nan ya nuno mamu. Yanzu sai mu yi haka, mu juya shi, mu juya shi, sai mu zo mu yi haka, ko kuma mu bar shi nan. Duk inda muka bar shi ba zai zama aibu ba. To kamar yadda kuke gani, yanzu in mun yi haka muna iya saki. To yanzu kun ga nan, yanzu za mu zo shi wannan bidiyon namu.
Na ƙasan nan, shi wannan na sama yana da buƙatar, sorry, mun yi mantuwa tun farko, amma ku dakace mu. Shi wannan shi zai koma sama, wannan shi zai koma sama, wancan zai yo ƙasa, amma ku yi afuwa da Allah. Yauwa, kamar yadda kuke gani yanzu mun je mun ɗauko. Kamar yadda kuke gani yanzu, ai wannan shine a sama, na buɗewa shine a sama. To yanzu sai mu zo mu rage. To kamar yadda kuke gani yanzu gashi. To shi ma wannan na buɗewai ba tun nan zai fara ba, kun gane? Za mu je daidai inda ya gama ƙwanƙwasawai sannan. Yauwa, kamar yadda kuke gani yanzu muna tunanin nan ya gama ƙwanƙwasawa. To amma za mu zo tun nan, tun kafin ya buɗe ɗin, tunda yana gama ƙwanƙwasawa. To sai mu zo sai mu kama. In mun kama muna iya datsewa, sai mu zidda baya. Mun zidda bayan shi. Yanzu kamar yadda kuke gani yanzu nan duk tahowar ce. Za mu zo mu kawo shi daidai gab inda zai ƙwanƙwasa ƙofar, daidai inda zai ƙwanƙwasa ƙofar fa. Yauwa. Yauwa, mu ɗan yi play nashi domin. Yauwa, to kamar yadda kuke gani yanzu nan sai mu zo mu taɓa shi kan wannan na ƙasa wanda muka overlay nashi, sai mu zo mu jawo, mu jawo, mu koma inda muka nuna muku ɗazu. Ga wuri nan kamar yadda kuke gani, nan ne muka nuna muku ɗazu. To yanzu sai mu shiga, sai mu taɓa wannan option ɗin, ga ya nan. Yauwa, to yanzu sai mu taɓa. In mun taɓa kamar yadda kuke gani yanzu, sai mu zo sai mu juya shi, mu juya shi haka, kun gane? Yauwa, to in mun juya sai mu ɗan jawo kamar yadda kuke gani. Kun gani nan wajen za mu samu mu kama dai mu saita yanda ba zai ba mu wata matsala ba. Yauwa, to kamar yadda kuke gani wannan shine option na farko, amma bari mu ɗan saki mu gani. To kamar yadda kuke gani yanzu wannan ma in mun bar shi haka za mu iya cewa ya yi, amma bari mu. To amma me, in kun lura, in nuna muku wani abu wanda na san ku ƙila ba ku ankara da shi ba. In kun lura daga nan wajen, daga nan wurin ya ɗan bambanta tsakanin nan da nan. Ku lura akwai maraba, ya bambanta. To yanzu ba wai haƙura za mu yi ba, za mu zo sai mu je wajen ebe background domin mu ebe background yanda abin zai ba mu, sai mu ebe iya ƙofar kaɗai. To yanzu sai mu zo mu tai wajen ƙofa. Bari mu ji, kamar yadda kuke gani ga wajen ebe background nan, sai mu zo mu taɓa nan inda za mu zana da kanmu. Yauwa, to yanzu sai mu zo domin shi zana background ɗin, domin ebe iya ƙofar za mu zana bisa kanta. Kun gane? In mun zana iya kan ƙofar, to shi ne muke tunanin cewa kun ga iya ƙofar kaɗai muka cire, kuma za mu samu abin da muke so insha Allahu. Kuma ku tsaya ku gani. Mu dai in ka tashi ka bi sannu ka tsantsara abunka dai, kun dai gane yanda duk wanda ya gani ya san me. To in kun lura yanzu, ku duba mamu ku gani, shin har yanzu akwai? Ku tsaya mu gani. Yanzu mu ɗan koma baya, yake yana ɗan loading ne. Ga nan zan kun lura daga nan wajen ga abin gana daga nan ga wani wuri nan yana tafiya. To bari mu yi bari ya ida cikewa. In ya cike shi ne kun ga yayi finish kenan, komi daidai. Bari mu ɗan jira shi, mu jira shi mu ɗan domin ya ida. Yauwa, to ya gama. Dan Allah ku tsaya mu zura ido tare da ku mu gani, shin yanzu bai ba da ba? Yanzu akwai wannan alamun? Ku diba mu dan Allah jama'a na. Mu saki mu gani.
Yana iya mana, gashi na yi.
To kun gani ko? Kun gani yanzu babu wannan marabai, wurin ya zama guda ɗaya. To na gode, ku danna mu subscribe, ku yi mu liking, ku yi mu sharing.